Allah ya ce duk abin da Allah ya buɗe ga mutane na ƙofofin rahamarsa, fala mumsika laha. Allah ya ce ba wadda zai iya riƙe wannan hanya a ce ba za ta sadu da bayansa ba. Wa ma yumsik, abin da kuma Allah ya riƙe, fala mursila lahu min ba'dihi, ba mai sake wa bawa wannan abun da Allah ya riƙe ɗin koma bayan Allah. Haka ya kamata aƙidarka, imaninka ya kasance tsakaninka da mahaliccinka. Abinda Allah ya baka shine naka, abinda Allah bai baka ba, ba mai baka. Kamar yadda muka ambata, yana daga cikin jinjina da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake yi wa Allah da kirari da yake yi wa Allah: Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ata. Yakan ce Allah la mani'a lima a'taita, Allah ba wadda ya isa ya hana wadda ka bawa, wala mu'tiya lima mana'ata, kuma ba wadda ya isa ya hana ya bama wadda ka hana. Allah shi ke bayarwa, Allah shi ke hanawa. Yabsutur rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Allah shi ke shimfiɗa arziki ma wadda ya ga dama, ya kame daga wadda ya ga dama. Wannan kuma hikima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Amfanarwa da cutarwa hurumi ne na Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. Ba wadda yake da iko akan amfanarwa ko cutarwa in ba Allah ba. Wa in yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu illa huwa.
وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يردك بخير فلا راد لفضله، يصيب به من يشاء من عباده، وهو الغفور الرحيم.
Wa in yamsaska Allahu bidurrin, idan Allah ya shafe ka da wata cuta, ya nufe ka da wata cuta ko matsala, Allah ya ce fala kashifa lahu illa huwa, ba mai iya yaye wannan matsalan ko cutar in ba shi Allah ba. Wa in yuridika bi khairin, idan kuma Allah ya nufe ka da wani alkhairi, wani buɗi da zaka samu, fala radda li fadlihi, Allah ce ba kuma wadda ya isa ya zo ya mai da abun ya ce ba za ka samu ba. Jama'a mun fahimta? Yusibu bihi man yasha'u min ibadihi, Allah na ba da shi ma wadda ya ga dama daga cikin bayinsa. Wannan haka Allah yake. Idan ka fahimci haka al'amarin Allah yake, kuma ka yarda da hakan, haka Allah yake, shi ke bayarwa, shi ke hanawa, abubuwa za su zo maka da sauƙi. Idan ya riƙe, ba mai baka. Qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء، بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
Qulillahumma, Allah ya ce ka ce ya Allah, malikal mulk, mamallakin iko, mamallakin mulki. Ba akwai wadda yake ganin yana da mulki ba? To Allah shine mamallakin shi mulki. Tu'til mulka man tasha, kana ba da mulki ma wadda ka ga dama, wa tanzi'ul mulka mimman tasha, kana cire mulki daga hannun wadda ka ga dama. Wato izzu man tasha'u, kana ɗaga darajar wadda ka ga dama. Wato dhillu man tasha'u, kana ƙasƙantar da wadda ka ga dama. Biyadikal khair, dukkan alkhairai a hannunka suke Allah. Innaka ala kulli shay'in qadir. Mun ji biyadikal khair, dukkan alkhairai a hannunka suke. Idan ka fahimci haka, ka yarda da haka, ka yi imani da haka, ba za ka yi bautan wani koma bayan Allah ba.
Jama'a mun fahimta? Ba za ka yi bautan wani koma bayan Allah ba, saboda ka san dukkan al'amuran a hannun Allah suke. To Allah ya ce, ma yaftahi Allahu lin-nasi min rahmatin fala mumsika laha. Duk abin da Allah ya buɗe wa bayi na rahama ba mai iya riƙewa. Wa ma yumsik, abin da Allah ya riƙe, fala mursila lahu min ba'dihi, bayan Allah ba wanda ya isa ya sake wannan abun. Wa huwal azizul Hakim. Allah mabuwayi ne, Allah mai hikima ne. Jama'a mun fahimta? To yau za mu tashi a farkon aya ta 3, sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم، هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض؟ لا إله إلا هو فأنى تؤفكون.
Allah ya ce ya ayyuhan nasu, Allah ya ce ya ku mutane, ba mu ba kenan? Uzkuru ni'matallahi alaikum. Allah ya ce ku tuna ni'imomin da Allah ya ni'imtar da su a kanku. Jama'a mun fahimta? Duk lokacin da kaga ana tunasar da kai wata ni'ima da Allah ya maka, to ana so a daidaita al'amarinka. Wadda baya iya juyawa ya kalli ni'imomi da Allah ya mishi, baya iya bin Allah. Duk wadda baya iya juyawa ya kalli ni'imomi da Allah ya mishi, to ya dinga butulci ma Allah subhanahu wa ta'ala. Amma idan mutum yana kallon ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ni'imtar da su a kansa, to zai samu ƙarfin gwiwa, babu kasala wajen bin Allah, wajen bin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Jama'a mun fahimta? Allah ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imomi da Allah ya ni'imtar da su a kanku. Kullum ka zam mai zama da nazari akan ni'imomin da Allah ya maka. Kullum ka zam mai tuntuntuni akan ni'imomi da Allah ya maka. Za ka ƙara ganin girman Allah, za ka ga rashin wahala wajen biyayya ma Allah. Lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wasalam ya yi da'awa, shi yasa na daga cikin annabawan da za ka ga an maimaita da yawa, ya bani Isra'ila zkuru ni'imati allati an'amtu alaikum.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Wa idh qala Musa liqaumihi ya qaumi zkuru ni'matallahi alaikum iz ja'ala fikum anbiya'a.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ جعل فيكم أنبياء وجعلكم ملوكا وآتاكم ما لم يؤت أحدا من العالمين.
A wani goyi sake cewa uzkuru ni'matallahi alaikum iz anjakum min ali fir'auna.
واذكروا وإذ قال موسى لقومه يا قوم اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
To haka zaka ji yana ta maimaituwa game da Banu Isra'il, saboda mutane ne da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya yi fama da su. Za a musu ni'ima da safe, da yamma su kafirci. Za a musu ni'ima da yammaci, da safe su butulci. Allah sai ya yi ta maimaita musu, ku tina ni'imomi da Allah subhanahu wa ta'ala ya ni'imtar da su a kanku. Ya bani Isra'ila zkuru ni'imati allati an'amtu alaikum. Allah ya ce ya banu Isra'il, ku tuna ni'imomina da na ni'imtar da su a kanku. Wa anni faddaltukum alal alamin, na fifita ku akan dukkan talikan zamaninku. Ai ba ku kaɗai ba ne kabila ɗaya da kuka rayu da Annabi Musa. Allah ya ce amma na fifita ku. Iz ja'ala fikum anbiya, Allah ya ce na sanya annabawa a cikin ku jingim.
Wa ja'alakum muluka, na baku iko. Wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Duk zamaninku na baku abin da ban ba ma waninku ba. Ni'ima ce ko ba ni'ima ba ce? Ni'ima ce.